Ayya. Ga dai lambar nan. Ga ya biyo shi. Ga dai lambar nan.
Ai ba hana yaro ba, kuma ba hana babba ba. Baka ji bai saba ba, yaro ƙarya ya sha da ba bai yi kaman babba ba. La ilaha illallah.
Ayya. Shi nan. Shi nan. Dojin sai yake ga nan. Na ga wani abu ya waɗo, Allah sa ba haƙori ba ne. Ga dai lambar nan.
Idan labu duniya ba biya, baka ji bai saba ba garura ba, kauce Musa. Wa ina Musa. Allah ga da ila wa ya sha Allah. Barka da zuwa Alhaji Masa'udu. Shawarar Haji Umar. Ya Allah ya wadata.
Ga dai lambar nan.
Haka ne, haka ne. Haji Masa'udu ya muzalla. Gaba da gaba masarauki. Musa mai roƙi na kai.
Ga dai lambar nan.
Haji Masa'udu ya muzalla.
Ayya. Shirya! Wallahi ya suma da shi. Ya bige shi. Ago Alƙalin Bello.
Sura dogon Sisko. Baka ji bai saba ba. Kaya ka alo. Iya labu duniya ma biya. Yau na ɗan Hausa bai jure ba. Ƙaddara faɗa ta ci shi. Barka da zuwa hakimi zaɓen Allah. Hakimi, godiya nake. Godiya nake.
Ha.
Sai yara ne. Baba ɗan mutane bai goma.
To fa ga Jamusawa sun fito.
Idan ya fada hannu na gari da kai da jama'a ku yi ƙoƙari ku fito, za ka zo ka zauna kan kujerar ado mai gari da sisi maka kara. Idan sarki ya fada hannu na gari, dole ba ta ba a ƙasa kan mana shi, dole ya zo ya zauna kan kujerar ado.
Ta. Ga Jamusawa sun fito. Ga dambana fa.
Yawa da kai da jama'a
Tsakanin Bahagon na Dada da shi da wato Shagon Bahagon Manta. Wannan dai damba mugun damba ne, amma yaran tunda suka buga kowa ya ji kowa.
Yawa ɗan damben arewa a jihar
To fa ga Jamusawa sun fito.
Idan ya fada hannu na gari da kai da jama'a ku yi ƙoƙari ku fito, za ka zo ka zauna kan kujerar ado mai gari da sisi maka kara. Idan sarki ya fada hannu na gari, dole ba ta ba a ƙasa kan mana shi, dole ya zo ya zauna kan kujerar ado.
Ta. Ga Jamusawa sun fito. Ga dambana fa.
Yawa da kai da jama'a
Tsakanin Bahagon na Dada da shi da wato Shagon Bahagon Manta. Wannan dai damba mugun damba ne, amma yaran tunda suka buga kowa ya ji kowa.
Yawa ɗan damben arewa a jihar
Assalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo a yanzu gashi mun shigo cikin wannan filin gidan dambe na Diye, kuma muna wannan filin gidan dambe a wannan lokaci. Saboda haka a kowane lokaci yanzu za a iya fara wasanni da kuke kallo a wannan lokaci. Saboda haka yanzu muna dab da za a fara wasanni a gidan dambe a kamar haka yadda kuka gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu a koda yaushe, alhamdulillahi, a yau ga ma a garin Abuja, wato FCT DD Abuja. Gani ga wato ciyaman, wato a Balan Bakoshi, wanda kuka gani, wanda muka yi muku sanarwa a baya cewa in Allah yadda za a yi ajo na ainihin mai gidansu, wato Umaru Gundumi, wanda ran Lahadin nan in Allah kai mu gobe muke sa ran za a yi wannan babban ajo. To dai kuma ga Balan Bakoshi, za mu ce kusan shine wanda ya wakilci a shi Umaru Gundumi zuwa wannan babban ajo da aka halitta. To a Balan Bakoshi, yanzu ga ka a garin Abuja, kuma ga shi ka zo wannan ajo na mai gidanku, za mu ce wato Umaru Gundumi. Mai Bala zai gaya al'umma?
Abin zan gaya al'umma, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko mun kalaci wannan bikin. Da yake muna kuma gode ma Allah mai ɗaukin sarki da ya ba mu dama. Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa shi ya ba mu iko mu halarci wannan taro, kuma muna fatar jama'a su ma mu haɗin kai a yi a wace lafiya. Kuma 'yan kallo masoyanmu can na da har na yanzu nan, muna musu fatan alheri. Allah ya saka musu da alheri da taimakon da suke muna.
Gaskiya ne. To Alhaji Bala, ga shi wannan ajo, alhamdulillah, mun ga yaran ku mu ce tun jiya suna ta halatta, suna shigowa cikin wannan gida na garin Abuja. Yaran ku gura maɗa kamar su Dogo Mai Takasara da sauran dai yara yara waɗanda suka zo, suna mun ga cewa kamar sun ba da girma da wannan mai gida naku gabaki ɗaya wanda za a yi wa ajo Umaru Gundumi a wannan lokaci. Saboda haka kuma wasu suna cewa akwai wasu manya-manya ma wanda suka daina damba, su ma duk za su ziyarci wannan ajo wayanda za a yi a gaggansu don a gaisa da mutane. Ya wannan magana take, Alhaji Bala?
To, magana gaskiya ce, saboda Allah, saboda gaskiya yaran da suka zo suka halarci wannan bikin sun yi mana karanci, kuma duk yadda ba mu zata ba kuma muka ga ya faru, saboda Mai Takwasara da ke gani nan, to mu mun imani da Allah, mun san yaro ne na ƙwarai, mai da'a, mai mutunci, tunda aka je yau biki na mai gidansu ne, ga mai gidanmu ne gaba ɗaya, kuma an ma aza azun shi, kuma saboda ganin an aza namu ɗin nan, kuma aka ɗage, kuma ya yadda, kuma ya taso daga Kano ya zo ya halarci wannan bikin. Allah ya saka masa da alheri, da shi da yaransa magoya bayansa. Muna mai fatan alheri, ya sa ya wanda ya fara lafiya, Allah ya sa ya ƙare lafiya, kuma in Allah so zai gama lafiya da yaddan Allah, tunda ya ba uwayen gidansa haɗin kai ga al'amarin ga. Allah ya saka masa da alheri.
Gaskiya ne.
Muna mai fatan alheri insha Allah.
Gaskiya ne. To a wanda kuka saurare mu da shi, wato a Balan Bako shi kenan, kuma in Allah da kan zuwa gobe za ku ji cikakkiyar hirar mu da shi, wanda dai a baya kun ji hirar mu da Haji Balan Bako shi, wanda suka yi gwagwarmaya a harkar dambe, wanda ba za a manta da su ba tarihi, wanda suka in kuka dinga jin irin abubuwan da suka ba da hidima a dambe, za ka yi mamaki sosai. Saboda haka kuma in Allah so da a wannan ya yi wa mutane a gaisuwa ce wacce ya jiro wannan gari na garin Abuja, kuma in Allah da za ku ji hiranmu da shi muhimmiya a zuwa yau da daddare ko zuwa gobe da safe in Allah so da. To Alhaji Bala, mun gode da wannan mun ajiya da kai wa mutane.
Masha Allah, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ruwa asiri.
Amin. Haji Bala, mun gode.
Shagon yau na shirin na ala ya kasance ya ta shagon idi shiri da haɗa malula ya kasance da haɗa mata kwasala gudu ya kai muna kiɓa ta shiri da hana ko da magani na daɗi sai da yan da magani a sauƙi dole.
To, ga Ramadan nan. Ramadan.
Abin ya zama dan gano Bahago Mai Takwasara ya ce ba yi da Ramadan. Na ɗauko wancan tafi kuma sun ɗauko wannan, ka ga ba mu gane inda aka sa gaba ba.
To, salamu alaikum da Allah, a ɗaga mana Allah, eh, kowa ya koma inda yake, kowa ya koma inda yake, kowa ya koma. Ina zuwa Musa. Eh, to, salamu alaikum, yan kallon kudu da arewa da Gurumada. Wannan ajan da ake yau fa, yan damben Gurumada ake ma ajo. Don haka ko da an takale su da wani abin da ba daidai ba, kar su biya a yi. Saboda in aka yi, to mai ajan yana ciki ya shiga, kuma kun shiga yawa. Amma ta abu da ɗan dambe zai yi a bayan fili, ko gantsara ce za a yi in ta kai can fili, wallahi an yi damben haka dokar dambe take.
To, Bago Alkawoji dai ya hana fansa.
Ina zuwa Musa. Ya mana. Yawa, dan ɗaya ne a hannu ko? Duk wannan gayya da aka yi, dan ɗaya ne kawai a hannu. Abin da ake so, kudu, Gurma da arewa, wallahi duk wanda ya kalli dambe ko na shekara 10 ne ya san a hana damben an shiga fili, amma a bayan fili za a iya hanawa, ko ɗan kallo zai iya hana dambe.
Wannan kenan. A wannan sako ne yanzu guda ɗaya da Allah da Annabi, duk ɗan damban da aka ɗauko ya zo gaban makaɗi, da Allah mun a yau da Allah ya haƙuri da gaisuwa, ba ma buƙatar gaisuwa yau. Yau wadda ta zo nan maganar kama dambace, in ka ga an ɗauko ɗan dambe, kada ka ce.
To, masu kallon mu, ga dai nan tsakanin Bahagon Ali Kanin Bello, wannan yaron mai ƙarfi, da shi da Dogon Sisko. Wallahi ga dai lambar nan an riga an taka. Komai zai iya faruwa. Ga dai lambar nan. Yaron akwai dambe, akwai wayo, akwai ƙarfi, ya dai ba dabara sosai. Ga dai lambar nan. Ayya! Dogon Sisko fa ya cike shi a baki. Ga nan mamaki yake. Ha! Ga nan Dogon Sisko ya yi makafa amma ya ɗauke kafas. Ko masu kallon mu, ga dai lambar nan.
Ba wannan damban.
Rayuwa abin banza ce nan dai ga mutuwa kusa kusa, gara ka ba da ka huta da gudu. Sai mazaje na zaune.
Ga Ramadan wallahi, ga Bahago Mai Takwasara ta.
In sun ci ka ba su ruwa.
Ga coach, coach ya.
Dama duk wanda ya san dambe, inda ya kalli dambe nan da shekara 20 kama abin da ya sama, ba wai baya ba. Kafin a taka dambe a cikin fili, dan kallo zai iya rabawa. Yau kafin a taka, kafin a taka, kafin a taka, da Allah ana gaya muku.
Kai magana ka, kai magana ka.
Kafin a shiga fili a taka, tunda ai sai an taka za a buga ko? To yanzu tun da ne abun haka ne, mu mun duba mun gani cewa Ramadan ya yi haƙuri da wannan damban, ya ci gaba da damban da asalinsa kawai, ɗaliba ba ne.
Yawwa. To ga dai ɓangaren Jamus nan fa. Jamus fa sun haɗu ba ta. To masu kallon mu, ga dai nan bana tsakanin Silan Gurmaɗa da shi da Ramadan. Ya bige Ramadan a jihar Katsina kwanaki, wato akwai kisa ɗaya kan Ramadan. Saboda haka Ramadan yanzu fansa ya aka kawo masa hagarin Kano. Zai ɗauka ko za a ƙara masa? Gashi nan dai Silan Gurmaɗa gashi nan. Ta. Silan Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa shine mai jan wando. Gashi nan sun so ajin Mai Takwasara wanda za a yi gobe. Ga Ramadan nan zai ɗauki fansarsa ko a ƙara wa Ramadan, komai zai iya faruwa. Ga dai ban nan.
Jirgin Gurmaɗa zai sauka ya jirge zaratan Gurmaɗa, kuma ga su sun sauka. To gobe idan Allah ya kai mu, akwai gagarumin ajo na Dogo Mai Takwasara.
Ta Silan Kudawa fa, Silan Kudawa fa ya ƙara bin, ya fara bin Ramadan wallahi. Ya bige Ramadan a jihar Katsina.
Ga an kawo Ramadan fansa har gida, ba mu sani ba Ramadan zai ɗau fansarsa ko yaya. Ga dai damban nan ta.
Ko a mafarki Allah ya gwada mani inda kakanku ya taka.
Ga damban nan wallahi, ga yi nan ta.
Ina jin kawai na
Na ga sunan kudawa sun samu Ramadan ɗaya. Sai haka ne ko da zai
Suna kudawa, kana ji fa.
Sulan Gura Maɗa.
Suna Gurmana.
Shagon Garkuwar Cindo.
In za ku jamba fa ku jamba, ko jamba a ƙasa. Ha, in za a yi me aka jira ga aiki. Na gode dattijo mai halin madalla. Baba ma na Haleja. Allahu akbar, ga dabban na da ɗauki wajen alherin Allah ya kai wa mai jama'a nan sani da Audu Baba ya Musa Baba Musa.
Gashi nan dai fansa har gidan Ramadan, gashi nan.
Sunan Gurmana Ramadan, sunan Gurmana Ramadan, sunan Gurmana Ramadan, salwa.
To ga dai damban nan, ga nan an da turmi na biyu. Ga dai damban nan, fansa gida a gurin Ramadan.
Na gaya ma abin lissafi ne, Nura, abin lissafi ne.
To Ramadan ya gaba shi, ya shiga cikin yan uwansa. Ramadan ya gaba shi har cikin yan uwansa, an riƙe shi.
Wallahi sun ƙwace nasu, sun ƙwace.
To ga Bagon Mai Takwasara nan. Ga Bagon Mai Takwasara nan zai taka dambar shida Musaban ɗan Shago. To masu kallon mu, ga dai damban nan za a taka. Bahagon Mai Takwasara da shi da Mustapha. Ga dai damban nan. To masu kallon mu dai a zira ido a kallo wannan wasa. Ga shi nan Mustapha ɗan Shago shine mai wando girin. Mai gajeren wando girin da ratsin fari a ƙasa. Bahagon Mai Takwasara shine mai farin wando. Ga dai damban nan, wallahi komai zai iya faruwa. Ta. To ga dai damban nan. Ta. Ga dai damban nan. Bahagon Mai Takwasara. Wallahi ya ɗiga ma hannu a ciki. Amma shi ba ga idan gashi nan Mustapha ya bi shi. Gashi nan. Ayya, ya kula ba ciki wallahi. Ya riƙe cikinsa ya buge shi.